Tarayya tana ɗaukar ƙwararan matakai domin samar da wadataccen abinci a Najeriya da ma rage farashinsa a kasuwannin ƙasar nan.
An cewa ƙwaya ɗaya 4,000, ƙwaya biyar kuma 10,000 ko 12,000. So ni ba zan iya siya ba, kawai tafiya ne.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da ke haddasa haɗura a manyan titunan ƙasar nan. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na daren yau, wanda ni Suraj Ilyasu Surma za na gabatar. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada muhimmancin kula da harkokin tsaro a wannan ƙasa domin samun ci gaba mai ɗorewa. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da wata kasida ga masu kwas na 32 a kwalejin tsaro ta ƙasa da ke nan Abuja. Ga ci gaban wannan rahoton.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ƙara da cewa ya kamata shugabannin tsaro su fito da wani sabon tsari na kare 'yancin 'yan ƙasa baki ɗaya. Ministan ya ƙara da cewa samar da kyakkyawan tsari, dabaru da kuma aiwatar da su zai taimaka matuƙa gaya aikin soja, yanda zai haifar da kyakkyawan shugabanci mai tsari a ƙasarmu Najeriya. Muhammad Badaru Abubakar ya yaba ma shugabannin da suka haɗa wannan taron, tare da yaba ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa goyon bayan da yake ba jami'an tsaro, duba da cewa ƙudurin shugaban ƙasar Najeriya shine samar da tsaro a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
An gano cewa ɗaukar kayan da ya wuce ƙa'ida da yin amfani da tsaffin tayoyi da ma gudun wuce sa'a suna ɗaya daga cikin dalilan da ke haifar da haɗura a manyan titunan ƙasar nan. Hakan yana zuwa ne a yayin da aka gudanar da wani taro wanda hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen shiyar Gwaram ta shirya domin cikar hukumar shekara ɗaya da kafuwa a ƙaramar hukumar Gwaram da ke jihar Jigawa. Wakilinmu Ahmad Muhammad ya ba mu rahoton cewa wannan taron da ya samu halartar manyan shugabannin addinai da sauran masu ruwa da tsaki a wannan jiha. Ga ci gaban wannan rahoton.
An samar da hukumar kiyaye haɗura da kare rayukan al'umma ta ƙasa a ƙaramar hukumar Gwaram a shekarar 2023 da nufin ilmantar da al'ummar yankin akan kiyaye dokokin hanya don rage yawaitar haɗarurruka da ake samu wadda ke sanadiyyar rasa rayuka a ƙaramar hukumar da ma makwabtan ƙaramar hukumar.
Saboda daga zuwansu zuwa yau, yawan haɗura sun ragu, yawan matsaloli na overloading, matsaloli na 'yan acaɓa da abubuwa da yawa duk sun ragu. Alhamdulillah, mun ga impact ɗin zuwansu, saboda suna taimaka mana ƙwarai wajen kula da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Hukuma dai alkhairi ne a wajenmu, don duk wanda zai zo ya ce ka kiyaye dukiyarka da rayuwarka da lafiyarka, to ba ƙaramin mai ƙaunarka ba ne. Kuma duk abubuwan da suke ƙoƙari su nuna shine cewar su ga in tafiya ta kama ka za ka yi amfani da abin hawa, to ka da kai da dukiyarka da rayuwarka kun isa wajen da za ku je lafiya.
A tsakaninmu ma mu colleague mukan yi hira cewa a wannan shekara mun samu ƙarancin accident a asibiti. So amma ba mu san cewa ma su Road Safety kama a wannan shekara suka fara zuwa ba, in ban da shi mai girma kwamandan ya yi magana abu. Gaskiya tabbas an samu raguwar hatsarurruka masu muni a asibitutuwa ta dalilin zuwan su.
Shugaban hukumar shiyyar Gwaram, Muhammad Muhammad Birnin Kudu, ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da hukumar ta cimma a shekara guda da kuma yin kira a kan ƙarin goyon baya don rage haɗarurruka da ake samu a yankin.
Murnar cika shekarar mu guda a wannan karamar hukuma ta mai albarka shine muka zo muka haɗa dukkan wani mai ruwa da tsaki a cikin wannan hidima tamu ta kiyaye haɗura, domin mu duba ayyukan da muka yi a shekara ɗaya da ta wuce da kurakuran da muka samu da yadda za mu gyara kurakuran da muke ciki. Kusan shine muƙaddashin wannan taro da muka zo yau.
A shekara ɗaya hukumar ta cimma gagarumin nasara na rage mace-mace da nakasa al'umma da ake samu a sanadiyyar haɗarurruka da karya dokokin hanya. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Ta la'akari da yadda ake fama da mawuyacin hali na hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayan masarufi wanda mutane suke ci gaba da ji a jikinsu, gwamnatin tarayya tana ɗaukar ƙwararan matakai waɗanda za ta yi amfani da su a ƙarƙashin shirin nan na inganta rayuwar al'umma, wato Renewed Hope Agenda, wanda gwamnati mai ci yanzu ta ɓullo da shi domin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Ɗaya daga cikin wannan hanya wadda za a yi amfani da ita a 'yan kwanakin nan shine hanyar nan wadda gwamnatin tarayya ta ɓullo da ita domin shiga kasuwanni, musamman a manyan garuruwan na ƙasar nan, domin duba tare da nazari na fannonin da gwamnati za ta ɓullo da waɗansu muhimman hanyoyi da manufofi waɗanda za a yi amfani da su na rage hauhawar farashi. Ga ci gaban wannan rahoton daga bakin wakilarmu Hadiza Muhammad.
Justina Igedo ta zo kasuwar Galadima domin ta siyi doya, amma gwiwarta ta yi sanyi domin duk da ƙoƙarin neman ragin ba ta iya samun daidaito a kan farashin da za ta iya siya ba domin tsadar doyar ta yi yawa.
Wanda muna siya 800, 700, ko ya fara kara tsada sai mafi 1,200. Yanzu an cewa ƙwaya ɗaya 4,000, ƙwaya biyar kuma 10,000 ko 12,000. So ni ba zan iya siya ba, kawai tafiya ne.
Justina na cikin da yawan al'ummar Najeriya da ke fama da yawan hauhawar farashin kaya a kullum, wanda ya haifar da ƙalubale na tsadar rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta.
Abinci na dafawa na kasuwa, banda zaka ci abinci 1,000. In ka ci abinci 1,000 da safe, da yamma kuma fa, da rana kuma fa, da za ka yi ga yara.
Kewayen duba harkokin cinikayyar kayayyaki da farashin a kasuwanni da hukumar kula da harkokin cinikayya da kare hakkin masu sayen kayayyaki ta gudanar na cikin irin matakan da hukumar ta ɗauka na magance dukkan wani ƙalubale da tabbatar da ingantar nagartattun harkokin kasuwanci da ma kare hakkin masu saye kamar Justina da Tajuddin a cikin sauran 'yan ƙasa.
Gwamnati ya sosu akan yadda talakawa suke shan wahala game da farashin kayan abinci. Abu ne wanda ya damu shugabancin ƙasar nan ƙwarai da gaske, wanda kuma aikin hukumarmu ne mu zo mu daidaita tsari, mu tabbatar kan cewa ba wani abu ne daban yake faruwa ba, a kasuwa ce kawai ta zo da haka.
'Yan kasuwar Sabon Gari da Galadima da ma Dawanau sun koka tare da bayyana ƙarancin amfanin gona ga rashin tsaro da ma rashin tallafawa manoma a matsayin dalilan da suka jawo hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni. Hukumar za ta haɗa rahotonta na kasuwanni domin ƙara wa shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda ƙaimi, wanda zai ƙara wa Justina da saura kamar ta mafita wajen samu su iya cin abinci sau uku a rana ba tare da damuwa ko fargaba ba a matsayinsu na 'yan Najeriya. Hadiza Muhammad, labaran NTA.
Tsadar takin zamani yana ci gaba da damun manoma a wannan shekara duk kuwa da ƙoƙarin da gwamnatoci suke na samar da taki da sauran aikin gona. Ga ci gaban wannan rahoton.
Takin zamani ya kasance muhimmin ɓangare a aikin gona wanda yake da tasiri wajen samar da amfanin gona mai tarin yawa yayin girbi. A 'yan shekarun nan tsadar takin zamani da sauran kayan aikin gona ya zama tarnaƙi a ƙoƙarin gwamnati na samar da isasshen abinci.
Kuma dai yanzu abin da muke fata dai mu samu takin zamani da iri mai kyau da duk abin da ya sauƙaƙa wanda za mu sanya cikin gonaki a gan ya fito gwanin kyau.
Wannan ya haifar da tashin farashin kayan abinci a wannan ƙasa idan aka kwatanta da shekarun baya. Gwamnatoci a matakai daban-daban na ci gaba da ƙoƙarin wajen samar da takin zamani da kuma sauran kayan aikin gona domin bunƙasa ɓangaren.
Na kuma shi takin zamani a koyi yadda za a riƙa sashi. Wani lokaci mutanenmu ba su ma iya sashi ba. Za su sa lokacin da bai dace ba ko kuma yawan da bai dace ba. Wannan wato dole za ta sa a fara duba yawan takin ma da za a sa da wanda za a nema.
Matsaya ita ce akwai buƙatar a ci gaba da amfani da kimiyya da fasaha don bunƙasa aikin gona a Najeriya kamar yadda ake samu a ƙasashe da suka ci gaba.
Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Yan uwa, ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkamu da dawa.
Kada ku shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. Sabon shirin nan na Bankin Duniya tare da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya kan inganta harkar kiwo domin samun riba, wato L-Fresh a turance, ya horas da matan makiyaya har su 200 yadda za su sarrafa nono, tsabtace shi da kuma adana shi tare da sayar da shi. Wakilinmu Abubakar Galadima Shu'ab na ɗauke da cikakken rahoton.
Mata 200 wanda mafi yawancinsu Fulani makiyaya ne wanda suke saida nono a kasuwanni sun samu horaswa ta musamman domin inganta hada-hadar nono a kasuwanni. A cewar shugaban tsarin inganta kiwon ta jihar Yobe, Adama Madaki, wanda ta samu wakilcin Usman Muhammad Magaji, ya ce matan za a horar da su ne dangane da yadda za a sarrafa nono da tsaftace shi har ma da inganta cinikinsa ga mabukata.
Training ne wanda an yi shi domin a tallafawa matasa mata da maza da kuma masu sai da nono su kai matsayin da kowace ƙasa take kaiwa a duniya. A riƙa sarrafa nono ana sai da shi da daraja, kuma ya kasance matanmu Fulani ba sai sun ɗauko nono sun zo bakin tasha sun sai da shi, wani ma ya ƙi biya ya tafiyarsa. Yanzu mun kawo muku mutanen da suka zo daga Sabore. Wayannan mutane za su iya siyan nonon ku kuma suna siya, abin da ya kawo su kenan.
A cewar mai ba da horaswa Abdulrashid Bello, ya ce wannan horaswar in har aka sarrafa ta ta hanyar da ya dace zai taimaka wajen samar da aikin yi har ma da inganta tattalin arziki. A nashi jawabin, shugabar ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah ta ƙasa Khalil Bello ya ce ƙungiyarsa a shirye take wajen haɗa kai da dukkanin wanda zai taimakawa makiyaya Fulani.
Kullum ƙoƙari muke mu ga an zo an taimaka makiyaya. Waɗanda suke jeji a sama musu ruwa da abincin dabbobi, domin dabbobin ai sai sun ci sun sha su samar da madarar. Duk abin da kake yi idan dabbobin ba su ci ba su sha ba, ai abin ba zai taɓa yin nasara ba, domin ko mutum sai ya ci ya ƙoshi zai samar da madara ai.
A nata tsokacin, Hajara Muhammad wanda ta samu horaswar ta yaba da wannan dama da ta samu domin inganta harkan kasuwanci da ta dogara da shi.
Ina goyon bayan cewa mata 'yan uwana su goyi bayana akan mu mori wannan al'amari da ya faru na madara. Saboda yana da mahimmanci na jin daɗi a rayuwa, na hutawa, kowane lokaci ana samun ƙaruwa da gare shi ba faɗuwa.
Wannan sabuwar tsarin inganta kiwo na samun tallafi ne daga Bankin Duniya, gwamnatin tarayya da jihar Yobe domin gudanar da aikinta. Daga Damaturu, Abubakar Galadima Shu'aibu, labaran NTA.
An bayyana buƙatar da ke akwai na sakarwa ƙananan hukumomin ƙasar nan mara ta yadda za su yi amfani yadda ya kamata domin su gudanar da ayyukansu na cigaban al'umma. Baƙin da suka halarci shirin nan na fashin baki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa su ne suka bayyana wannan buƙatar a yayin da ake tattaunawa da su a sanyin safiyar yau.
Kamar ni da na jagoranci ƙaramar hukumar Birni da kewayen cikin Abuja, muna da ƙauyuka da yawa. Haƙƙin gwamnatin ƙaramar hukuma su tabbatar da cewa na farko kula da zaman lafiyarsu. A tabbatar da cewa kula da hanyoyin samun zaman lafiya ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren asibitoci, ta ɓangaren ruwan sha, da dai harkoki irin ta tsaro na al'umma. Wannan duk baki ɗayanta dokan ƙasa ta mallaka wa ƙananan hukumomi a wajen ganin cewa sun sa wa waɗannan abubuwa ido.
House of Reps. A zaɓi speaker su da dai tsarinsu. Su ma yadda ciyaman ya zo, shugaban ƙasa ko gwamna zai gabatar da kasafin kuɗinsa wa 'yan majalisu, haka shi ma ciyaman ya kamata duk a kowane tsarin. To idan local government za ta ci gashin kanta shine irin wannan. Sannan tilas aka yi kawo da baibayi da aka saka na kada a yi mata kasa landan daga ƙasa, daga ciki, ko daga sama, ko daga waje.
An bayyana dalilan da ke hana samun ijaba lokacin addu'a tare da kira ga al'ummar musulmi na su kauce masu ta yadda Allah zai karɓa masu ya kuma biya masu buƙatunsu.
Malam Munir Usman Zawiya Gusau shine ya yi wannan bayani a cikin wa'azin da ya gabatar mai taken tasirin addu'a a Musulunci. Wakilinmu na lamuran addini Abdulhakim Ahmad Yakub yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Da yake gabatar da wa'azin na wannan mako akan tasirin addu'a a addinin Musulunci, Malam Munir Usman Muhammad Tambuwal ya ce addu'a ibada ce da ke nuna buƙatar bawa zuwa ga Allah tare kuma da buwaye Allah da kuma ƙasetarsa. Ya ce kuma a cikin addu'a akwai kama umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar neman alkhairinsa da kuma neman tsari ga kowane irin sharri.
Addu'an nan tana tunkuɗe musiba, tana magance musiba, tana hana saukan musiba. In ma musibar ta sauka, tana ɗaukake musiba ko kuma ta sassauce ta, ya zamanto da ga abun da zai faru, amma sai ya kasance sanadiyar addu'a sai a samu sauƙi na abun nan da zai faru.
Malam Munir ya ƙara da cewar a lokuta da wurare daban-daban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa musulmi yadda ake yin addu'ar aikace.
Kuma addu'an nan musamman musamman ya zama kana yawan yi, ba sai sanda buƙata ta kama ka baka ce a lokacin ka tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. A'a, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka tuna Allah lokacin da kake cikin yalwa, ka yi addu'a, ka taimaki bayan Allah, ka kula da Allah, ka kula da bayan Allah. To sanda musiba ta same ka nan take sai ka ga wani lokacin baka ma daga hannu ba, sai ka ga karama ta bayyana gare ka, shikenan Allah ya karɓa maka.
Haka ma malamin ya zayyano ladubban addu'a da suke taimakawa wajen Allah ya karɓa. Da gaske kuwa sun haɗa da yi ma Allah yabo da kirari da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare kuma da ƙasƙastar da kai da yin yaƙini kan cewar Allah zai karɓa. Malam Tambuwal ya yi ƙarin hasken cewar akwai ababen da ke hana ijaba da suka haɗa da mu'amala da haram da rashin yaƙini da saɓon Allah da kuma rafkana lokacin da ake addu'a. To sai dai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar addu'ar kowane musulmi matuƙar ya cika sharuɗɗa. Don haka ya shawarci musulmi da su riƙa yin kirdadon lokuta da wuraren ijaba ta yadda za su dace Allah ya amsa musu. A cikin jawabinsa, babban sakataren ma'aikatar lamuran addini Bashir Sirajo Gusau ya gode da kuma yaba wa mai wa'azin akan yadda ya gabatar da maudu'in wanda ya ce ba shakka ya gamsar. Daga filin wa'azin mako, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Jama'a, duka-duka da wannan rahoto na wakilinmu Abdulhakim Ahmad muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraji Surma, nake cewa Ubangiji Allah shi ba mu alherinsa. Amin summa amin.